بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau a cikin lafiya da kwanciyar hankali. Yau muna yammacin Lahadi, 26 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A darasinmu na Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul An'am. A jiya mun kwana akan aya ta 154 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 155. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora wurin fassara wannan ayoyi na Alkur'ani, kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. A kafin nan, za mu ɗan taɓo bayani game da yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya, wanda shi ma a yau ana kwana na 16 a cikin wannan yaƙi. Tun ranar 10 ga watan Ramadan aka fara wannan yaƙin, wanda ƙasashe na kafurai Isra'ila da Amerika suka ƙaddamar akan daula ta musulunci, ƙasar Iran, wanda kuma wannan yaƙin ana nan ana kabzawa har yanzu. Abinda ya kamata kowa ya fahimta, wato sai mu gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sa akwai ƙasar Iran a ban ƙasa. Musamman ƙasashen Laraba, su ya kamata su gode wa Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya musu. Sabida me? Ka duba, ka yi hasashe, ka yi tunani, ka gani, da ashe wanzu Allah ya ba wa innan ƙasashe na kafurai nasara, suka ci galaba akan ƙasar Iran, aka kada wannan gwamnatin, to menene makomar ƙasashen Larabawa? Da menene makomar ƙasashen Larabawa? Da yanzu nan da ashe an kada gwamnatin Iran, da yanzu abin da ake magana a kai, da Isra'ila tana ƙoƙarin ta miƙe ƙafafunta, ta shimfiɗa mulkinta a Gabas ta Tsakiya. Kun san da ina za ta fara? Ana kada ƙasar Iran, dama sun faɗa ma, sun faɗa, za ka ga manyansu sun faɗa, suka ce bayan Iran, Turkiya ita ce Iran ta biyu. Bayan Iran za su kada ƙasar Turkiya, su kada ƙasar Saudiya, shikenan. Za su shimfiɗa mulkin su a Gabas ta Tsakiya gaba ɗayan su, Urdun su ina gaba ɗaya za a koma ƙarƙashin ƙasar Isra'ila. Ita ce kawai Isra'ila za a kira. Za su yaƙi wa'annan mutanen gaba ɗaya. Wallahi wannan shine makomar ƙasashen Larabawa da ba don albarkacin Allah maɗaukakin sarki yasa akwai ƙasar Iran ba. Wannan kaga idan suka cinye ƙasar Saudiya, ai sun gama da musulunci. To amma saboda rashin hangen nesa, wai su wa'annan Larabawa suna ganin kamar ƙasar Iran ta zame musu ƙarfin ƙafa, ta hana su gudanar da rayuwarsu yadda suke so. Alhalin ko ta tare musu abubuwa da yawa. Yanzu tana duk yaƙin nan da ƙasar Iran take yi, wallahi ba don kanta kaɗai ba, ba ita kaɗai take ribatar wannan yaƙin ba. Nasarorin nan da take samu, duniyar musulmai gaba ɗaya ana samun waɗannan nasarorin, sa'an nan kuwa musamman ƙasashen Larabawa. Musamman ƙasashen Larabawa. Da haka da take babbakar wani ɓangare na ƙasashen Saudiya da ƙasashen Dubai, su gode wa Allah. Likita ne yake warkar da su daga cututtukan da ke damunsu. Yanzu sansanonin American nan da suke jibiya wa wannan ƙasashen duk ba cututtuka ba ne?
Idan za ka warkar da mutum daga rashin lafiyan, za ka masa magani, ai wani lokaci sai ka bashi magani mai ɗaci, wani lokaci kuma sai an haɗa da tsaguma, wani lokaci sai an yi aiki. To shine zafin da suke ji yanzu, wannan maganin da ake ba su, ba sa son maganin nan mai ɗaci. Ina fata an gane. To da haka su gode wa Allah maɗaukakin sarki da Allah maɗaukakin sarki ya sa akwai ƙasar Iran a duniya. Da babu wannan ƙasar, da sun zama bayin Isra'ila. Tabbas. To don haka kuma yaƙi ana nan ana bugawa. A yanzu haka ba a san ma makomar Netanyahu ba. Ba a san ya gudu ya bar ƙasan ko kuma a'a ya samu rauni yana nan kwance a asibiti an ɓoye maganar, ko ma ya mutu, duk dai ba a sani ba. Amma dai kwana ya kai kwana 4 yau bai fito ba. An gane ko? Sa'an nan kuma makaman da ke kare sararin samaniyar Isra'ila, makaman sun ja da baya kaɗan ya rage. Sun zata dama wannan faɗar za a yi ta na kwana 2 3 hakan nan. In ya daɗe akwai kwana 12 kamar yadda aka yi wancan karon. Da zaran Trump ya ce a dakatar, sai a dakatar. To wannan karon Trump ya ce a dakatar, Iran suka ce ba za a dakatar ba. Ba za a dakatar ba. Ana nan kuma ana musu lugudan wuta, duk da cewa su ma suna kaiwa, amma kuma abin da ake musu abin ya yi muni matuƙa. Idan ka gaji jiya da dare kwana suka yi ba bacci, duk bayan mintuna kaɗan sai an kawo musu hari, duk bayan mintuna kaɗan haka aka kwana. Ina fata an gane. Saboda abun wato yana damuna matuƙa. Wani lokaci ni daren ni ma bani bacci, nakan rinƙa bibiyan abubuwan da ke faruwa kai tsaye. Idan na yi baccin ma to sai na ga kaman wani abu zai faru da ƙasar Iran wanda zai dame ni daga baya. To haka aka kwana jiya, su ma ba su yi bacci ba, mu ma ba mu yi bacci ba. An gane ko? Allah ya jarabce mu da su, su ma ya jarabce mu da mu, ya jarabce su da mu. Ana nan ana wahalar da juna, amma dai mu wahalar da muke yi wahala ce ta samun lada. Su fa wahalar banza, sai ma zunubin da suka ƙara wa kansu. Mu ci gaba da addu'a. Kowa dai ya fahimci cewa ƙasar Iran ƙasa ce wanda take yaƙi don taimakawa musulunci da musulmai. Ba ta cutar da kowa, illa kawai so take mu samu 'yancin kanmu. Ƙasar Isra'ila kuma ƙoƙari take ta mai da dukkan duniyar musulmai, musamman Larabawa, su koma su zama bayi, sai abin da yadda aka yi da su. Da haka wannan shine abin da ake ciki a yanzu, musamman albarkacin wannan watan mu ci gaba da addu'o'i sosai insha Allahu, kafin a ce watan Ramadana ya ƙare, insha Allahu an gama da ƙasar Isra'ila. Amin. Allah tabbatar mana da wannan burin namu. Ita kuma ƙasar Iran abin da take a kai, wato aƙida ce wanda ba wai shugaba shi yake da wannan aƙidar ba, an tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci. Ku tsaya ku kare addininku da mutuncinku, ko da akwai ayatullahi ko ba ayatullahi, ko akwai shugaban ƙasa ko babu shugaban ƙasa. So dai tarbiyyar da aka ba su, babu tarbiyya ta wato ba Turawa haɗin kai gaba ɗayansu. A ba Turawa haɗin kai, a'a, an wuce wannan gabar tun gwamnatocin da aka kayar. Da haka ko da an kashe ayatullahi, suna barazana akan kisan wannan da aka naɗa yanzu ɗansa. Ko da an kashe shi ba za a cimma nasara ba. Yanzu da sun san inda sun kashe wannan babban ayatullahi, abin da zai biyo baya kenan, da ba su kashe shi ba. Ai mahaukata ne. Yanzu sabon jini ya karɓa, duk abin da ba su zata ba kuma zai faru da su. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙaskantar da kafirci kuma da kafirai. Za mu tashi akan aya ta 155 a cikin Suratul An'am. Aya ta 156, amma taso daga kan 55 ɗin da ya fi daɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah maɗaukakin sarki ce wa haza, wannan alƙur'ani kuma da ke gabanmu, Allah ce kitabun, littafi ne, anzalnahu, wanda muka saukar da shi, mubarakun, mai albarka. Fattabi'uhu, ko al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku bi wannan littafi. Wattaqu, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, tsammanin ku za ku samu rahamar Ubangiji, bi ma'ana za a rahamshe ku. An taqulu, don kada ku ce kusuwa su Larabawa ake magana da su, Larabawan da aka aiko annabi a cikinsu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokacin da basu musulunta ba. Allah maɗaukakin sarki ce an saukar muku da Alƙur'ani, aka aiko annabi a cikin ku. An taqulu, don kada ku ce, innama, abun sani kawai, unzilal kitabu, an saukar da littafi, ala ta'ifataini, akan ƙungiyoyi guda biyu, min qablina, waɗanda suke a gabaninmu. Wai suna faɗin cewa littafin Attaura an saukar wa Yahudu da Nasara. Ku ce sai suna ta cewa ku kalle su, an saukar musu da littafi, an turo musu da annabi, ku ga yadda rayuwarsu take. Ba sa bin Allah, ba sa tsoron Allah, ba sa kiyaye dokokin Allah, ba sa bin dokokin Allah, ba ruwansu. Ce ai da mu ne aka saukar mana da littafi haka, aka aiko mana da annabi, to da an ga aiki, da an ga ƙarfin imani, da an ga son Allah da manzan Allah. To shine Allah madaukakin sarki ce an taqulu, don kada ku ce, innama unzila kitabu, an saukar da littafi ne, ala ta'ifataini, akan ƙungiyoyi guda biyu, min qablina, a gabaninmu. Wa in kunna, lalle mun kasance, an dirasatihi laghafilin, mu gafalallu ne an dirasatihi, game da karanta wannan littafi. Ai ba mu aka saukar da littafin ba, ba mu san wannan littafin ba, ba mu karanta shi ba, da haka ba mu san abin da Allah yake so da abin da Allah bai so ba. Da ba a saukar da Alkur'ani ba, ba a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, da Larabawa za su ci gaba da yada wannan wato farfaganda tasu. Abin da ya hana su imani, ba a saukar musu da littafi ba. Abin da ya hana su miƙewa su bi dokokin Allah, saboda Allah bai umurce su da haka ba. Wa'anda aka umurce su sune ahlul kitabi. Kun ga mu ma mutane da yawa suna gani yanzu, zaka ga mutum yana ganin cewa da a ce ya rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haba, ai shi kan da sai ya yi imani, imanin da ba taɓa ganin irinsa ba. Ina wata an gane. Ba bambancin rayuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwa yanzu, sai dai bambanci dan kalilan, saboda abinda ake saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin gashi nan a gaban mu. Ina wata an gane. Maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hadisai na a gaban mu. Sa'an nan kuwa wa ya sanar da kai cewa da a wannan lokacin da zaka iya musulunci? Da lokacin ne watakila da ba za ka taɓa yadda da wannan musulunci ba, saboda barazanan da ake wa musulunci a wannan lokacin. Saboda farkon farkon aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka isa ka musulunta ka sha lafiya ba. Azabar da aka rinka ma waɗanda suka musulunta, da ba za mu iya ba, da gaba ɗaya mu ƙarshe mun mutu muna nan mushrikai. An gane ko?
To mu gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu a wannan zamanin da babu takura. Kawai ka taso ka ga kanka a gaban iyaye musulmai, su ma iyayensu musulmai, baka san tun yaushe musulunci ya shiga zuriyarku ba. Da haka waɗansu da yawa zaka ga sun ɗau musuluncin nan kaman ƙabila ce. An gane ko? Ba su shiga damuwa da musuluncin ba, amma baka isa kuma ka taɓa musuluncin ba. In ka taɓa musulunci, ka taɓa ƙabilarsu. To wannan ma abu ne wanda ya kamata mu gode wa Allah. Sai Allah ya ce auta qulu, ko kuma idan ba ku ce a'a ko ba ku da ilimin littafi na attaura ba, sai ku ce law anna unzila alaina alkitabu, da mu ne aka saukar wa littafin nan, lakunna, da za ku ce wallahi da mun kasance ahda minhum, da mun fi su shiryuwa. An gane ko? Menene shiryuwa? Idan aka ce mutum shiryayye, shine mutumin da idan ka gan shi zaka yaba masa 100%, ba wani abin kyamata wanda zaka ga a tare da shi. Zaka ga mutum ne wanda yake mai kamala, mai kurjini, wanda ya san ya kamata, yana yin kuma ya kamata. Shine shiryayye, ko ba haka ba? Ya san abin da Allah yake so kuma yana yin abin da Allah yake so. Ya san abin da Allah bai so kuma ya bar abin da Allah bai so. An gane ko? Wannan shine za a ce almuhtadi, shiryayye. An gane ko? To da za ku ce ku Larabawa da za a gan ku a cikin kamala da sanin ya kamata da yin abin da ya kamata da tsare dokokin Allah, za a gan ku mutanen kirki. Faqad ja'akum, Allah ya ce to lalle kam yanzu ba ku da hujja, saboda me? Bayyinatun, lalle haƙiƙa bayyinatun, hujjoji, ayoyi bayyanannu, ja'akum, sun zo muku, min rabbikum, kuma daga ubangijinku, wa hudan, da shiryar. Shiryar da kuke magana, ga shiryar ta zo muku, wa rahmatan, da kuma rahama ta ubangiji. An gane ko? Me ake nufi da rahama? Idan aka ce rahama, me ake nufi? Wani abu ne wanda yake na ni'ima, wanda idan ka samu wannan abun, duk abin da kake buƙata na tunani ko kuma a rayuwarka, ka samu wannan abun, sai a ce ka samu rahama. Ba abin da ka rasa, to ba ka samu rahama ba kenan? Ba abin da zai tada maka hankali, ba abin da zai bata maka rai, ba abin da zai zo ya dame ka. Duk abin da kake so kuma gashi a gabanka, ka samu rahama. To wannan Allah madaukakin sarki yana gaya mana, idan kana so ka ga mutum wanda yake mai kamala, wanda yake mai kurjini, wanda ya san ya kamata, to ka ga wanda yake bin Alkur'ani, wanda yake karanta Alkur'ani, yana aiki da Alkur'ani. Idan kana so ka ga mutumin da ya shiga rahamar Allah, ya samu rahamar Allah, to ka ga mutumin da ya karanta Alkur'ani, ya bi Alkur'ani. Dukkan waɗannan ababe guda biyu akwai su a cikin Alkur'ani. Ba yadda za a yi kai aiki da Alkur'ani sa'an nan kuma a ce baka shiryu ba, sa'an nan kuma a ce baka samu rahamar Ubangiji ba. Duka kuma a duniya da lahira duka zaka samu. Ina fata an gane. Allah ya ce faman azlamu. To yanzu bayanai sun bayyana ƙarara, an gane gaskiya, an gane ƙarya, kuma duk wanda yake son wato ya samu jin daɗin rayuwar duniya da lahira, Allah ya nuna masa ga hanyar da zai bi. To yanzu waɗanda suka bi wannan hanyar, suka ƙi karɓar wannan Alƙur'ani, menene makomarsu? Me suka aikata? Allah ya ce faman azlamu, wane ne mafi girman zalunci, mimman kazzaba bi ayatin lahi, sama da mutumin da ya ƙaryata ayoyin Allah, wa sadafa anna, sa'an ya kawar da kai gabarin ayoyin Allah. Ina fata an gane. Sanajzil ladhina yasdifuna an ayatina, Allah ya ce da sannu za mu saka wa da suka kawar da kai gabarin ayoyinmu, mu saka musu da su al'azabi, mummunar azaba, bima kanu yasdifun, saboda abin da suka rinka aikatawa na kawar da kai gabarin ayoyin Allah madaukakin sarki. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kawo mana ayoyi waɗanda suke ɗauke da shirya da kuma rahama ta Ubangiji. Sa'an nan duk da haka mu juya mu ce Allah maɗaukakin sarki bai ba mu ba, Allah bai kawo mana shirya ba, za mu nemo shirya a wani gun ko a waɗansu mutane, rahama za mu nemo ta a wata duniyar ko kuma wurin waɗansu mutane. Allah maɗaukakin sarki ce mun zalunci Allah. To tunda mun yi zalunci, mun ƙi karɓan kyautan Allah ta rahama, To Allah Maɗaukakin sarki zai ba mutane kyauta ta azaba. Duk wanda ya ƙi karɓan kyautar rahama, to za a saka masa da kyauta ta azaba. Da haka ya rage a gare mu, mu da muka ji karatun Alƙur'ani, muka san Alƙur'ani, ko mu karɓi rahama ta Ubangiji wanda take ta jin daɗi, ko kuma Allah ya turo mana azabarsa. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce, hal yanzuruna?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, to duk mutumin da ya ƙi imani da Alƙur'ani, ya ƙi bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yana da tsayan makoma guda uku. Hal yanzuruna, su wa'annan mushrikai da suka ƙi imani, me suke jiran su gani? Annazaru dai kallo, ko ba haka ba? To amma yana iya ɗaukan jinkiri, jira. Yanzu misali, idan kuka yi alkawari da wani zai taho a lokaci kaza, da zarar lokacin yayi zaka ga ka fara kallon hanyar da kake tunanin wannan mutumin zai taho. To wannan kallon na jiran nan da kake yi, to sai a ce yanzuru ko yantaziru, yana kallo yana jira. Tunda an gaya musu cewa za a yi tashin alƙiyama, idan ba su yi imani ba Allah Maɗaukakin sarki zai turo musu azaba, sa'an nan kuma dole za su mutu, sun san za su mutu, sa'an nan kuma makomansu zai zama wutan jahannama. Allah ya ce to hal yanzuruna, ba komai su suke jira ba, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, face kawai mala'iku na ɗaukar rai su taho musu. Yanzu ba su da makawa, dole za su mutu. Idan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ajalinsu za su mutu, ko kuma Allah ya turo musu azaba, mala'iku su zo musu da azaba su kashe su kamar yadda aka ma al'ummomin da suka gabata. Ɗaya kenan. Aw ya'tiya rabbuka, ko kuma Ubangijinka ya taho ranar tashar kiyama kenan. Suna jiran mutuwansu da kuma ranar tashar kiyama. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko kuma wani sashi na ayoyin Ubangijinka su zo. Dole ɗaya daga cikin ababen nan guda uku za su faru da su, ko ma dai su mutu akan wannan kafirci, shikenan sun taɓe har abada, ko kuma ayoyi, wato ba'du ayati rabbika, wani sashi na ayoyin Ubangiji su zo musu. Wanne ne wannan ayoyin? Ayoyin da ke nuna cewa duniya ta zo ƙarshe. Daga cikin ayoyin da ke nuna cewa duniya ta zo ƙarshe, bayyanar Dajjal, ko kuma bullowar rana ta mafaɗarta. Duk waɗannan alamomi ne na tashin alƙiyama, ko ba haka ba? Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, aw ya'tiya rabbuka, ko kuma su ga kansu ranar tashin alƙiyama suna tsaye a gaban Allah a matsayin su na waɗanda ba su musulunta ba, suna nan mushrikai. Ɗaya daga cikin ababen nan suka faru da su. Allah ya ce to yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranan da wani sashi na ayoyin Ubangijinka zai zo, la yanfa'u nafsan imanuha, wata rai ba za ta yi imani imanin ta ya amfane ta ba. Aw imanuha lam takun amanat min qabl, matuƙar ba ta yi imani kafin wannan ayar ta bayyana ba. An ce rana za ta bullo ta mafaɗarta, mutum ya ci gaba da kafircinsa har zuwa sanda ya ga rana ta bullo, sa'an nan sai ya ce ya yi imani. Allah ya ce imaninsa ba zai amfane shi ba. An gane ko? Aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma a'a, ran yayi imani, wannan mutumin ya musulunta, amma ya tsaya ya shagaltu da ayyuka na sabon Allah. Sanda ya ga rana ta bullo ta mafaɗarta, sa'an nan a wannan ranar sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, yanzu na daina duk ayyukan sabon Allah, ba zan aikata ba. Wannan tuban Allah ba zai karɓe shi ba. Ina fata an gane.
Aw kasabat fi imaniha khaira, bata aikata wani alkhairi ba, aikin ibada, aikin lada ba a cikin wannan rayuwan, ta shagaltu da ayyuka na sabon Allah har sanda ayan Ubangiji ya zo. Allah ya kulkashe musu, intaziru, ku jira, inna muntazirun, mu ma muna nan muna jiran ranar tashar kiyama. Bi ma'ana, wato dan adam yayi hattara, idan ma shi ba musulmi ba ya musulunta kafin ɗayan ababen nan guda uku. Idan ko shi musulmi ne mai sabon Allah, yayi ƙoƙari ya bar wannan sabon Allah kafin ɗayan ababen nan guda uku. Idan rana ta bullo ta mafaɗarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah madaukakin sarki ya buɗe ƙofar tuba, tana nan ba za a kulle ta ba har sai ran da rana ta bullo ta mafaɗarta. Idan rana ta bullo ta mafaɗarta, da zaran hakan ya kasance, to idan mutum ya tuba, Allah ba zai karɓi tubarsa ba. Ko tuba daga sabon Allah ko kuma tuba daga shirka, duk Allah ba zai karɓa ba. Haka nan mutumin da bai musulunta ba, ko kuma a'a bai daina sabon Allah ba har san da ya ga mala'ikan ɗaukar rai ya zo, sa'an nan a wannan lokacin ya ce ya tuba, idan kafiri ne, makomar tubarsa kamar makomar tuban Fir'auna. Haka ya faru da Fir'auna, har san da ya zo zai mutu, sa'an nan ya ce ya yi imani, amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana, babu amfani. Duk wata rai da bata yi imani ba har san da mala'ikan mutuwa ya zo, to imanin ba zai amfane ta ba. Haka nan mutanen da suka je suka tsaya a gaban Allah ranar tashar kiyama, za su ce, ya Ubangiji, mun tuba, ka dawo da mu duniya, ba za mu sake aikata abin da muka aikata na kafirci da sabon Allah ba. Allah ya ce lokaci ya ƙure. To kada mutum ya yadda lokaci ya ƙure masa. Allah ya ba mu dama, cikakkar dama. Abubuwan nan guda uku, kada mutum yadda su faru da shi, bai daina sabon Allah ba ko kuma bai yi imani ba. Walin tadhiru, ku jira, abu ɗaya daga cikin ababen nan guda uku zai faru. Inna muntazirun, mu ma muna jira, mun san za a yi wa'annan lokutan nan guda uku za su zo. Mu ma muna nan muna dakon jiran wa'annan lokuta. Kowa ya jira, ko mai imani ko mara imani dai zai gamu da wa'annan lokuta. Allah ya shika mana imani a cikin zukatanmu. Na'am.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina farraqu dinahum, lalle wa'annan da suka rarraba addinin su, wa kanu, suka kasance shi'an, ƙungiya ƙungiya. Shi'an jam'i ne na shi'atun, shi'atun ƙungiya, shi'an kuma ƙungiyoyi. Suka rarraba addinin, suka koma suka zama ƙungiyoyi ƙungiyoyi. Lasta minhum fi shay, baka cikin su, baka kai ba wani abu ba ne a cikin su, baka cikin su, baka tare da su. An gane ko? Ba ruwanka da su. Innama, sanadai kawai, amruhum, al'amarin su, ila Allah, yana nan zuwa ga Allah madaukakin sarki. Thumma yunabbi'uhum, sa'annan kuma Allah madaukakin sarki zai gaya musu, bima kanu yaf'alun, game da abin da suka kasance suna aikatawa. Idan aka ce Allah zai gaya wa mutane abin da suka aikata, ba ana nufin kawai zai kira su ce to kun aikata kaza da kaza ba. A'a, zai musu hisabi, ya ba su sakamakon abin da suka aikata na wannan aiki. Idan ma lada ne su samu, idan kuwa zunubi ne a ba su zunubi. Ina fata an gane. To kun ga wannan ayar, mutane gaba da yawa sun yi bacci, sun manta da wannan ayar. An tafi akan cewa da yawa akan cewa wannan aya an saukar da ita akan Yahudu da Nasara. An gane ko? Yahudu, Nasara, bayan Annabi Musa alaihi salam da kuma Annabi Isa sun rarraba ƙungiyoyi ƙungiyoyi a cikin addinansu. An gane ko? Ko kuma alal aƙalla littafin Attaura an saukar da shi saboda gaba ɗaya Bani Isra'ila su kula da shi. Amma cikin Bani Isra'ila sai aka samu akwai Yahudu, akwai Nasara. An gane ko? Sauran waɗansu ƙungiyoyi kuma suka fito ƙarƙashin Yahudu. Yahudu suna da ƙungiyoyinsu, Nasara su ma suna da ƙungiyoyinsu. Ana magana ne a kansu. To ko da ma su ake wa magana, me yasa Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labarin Bani Isra'ila ne? Ba saboda mu ɗau darasi ba, kada mu aikata iri abin da suka aikata. To yanzu Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana su sun aikata wa'annan abubuwa.
Allah kuwa bai son a rarraba addininsa a koma ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce sun yi laifi. To ba yana jawo hankali mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada mu yi haka ba? To mu fa mun ji wannan karatun ko mun bi wannan ayar? Mun yi aiki da wannan ayar? Yanzu ƙungiyoyi nawa muke da su a cikin musulunci? Duk littattafan tafsiri idan ka ɗauko a ƙarƙashin wannan ayan, zaka ga sai sun kawo hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa iftaraqatil yahudu ila 72 milla. Yahudawa sun kasu har zuwa kashi 72 ko ila 71, kashi 71. Waftaraqatin nasara ila 72, su kuma nasara suka rabu zuwa kashi 72. Wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73, wannan al'umma kuma za mu kasu zuwa kashi 73. Kulluhum fin nari illa wahida. Dukkan su za su shiga wuta. Ƙungiyoyin nan guda 72 na cikin musulmai gaba ɗaya za su shiga wuta, sai guda ɗaya kawai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kenan ku duba, ƙungiyoyin nasara, Yahudu 71 za su tafi wuta, ƙungiyoyin nasara 72 za su tafi wuta, ƙungiyoyin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 72 za su tafi wuta. Ma'anar kenan, ko ba haka ba? Sai daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai ƙungiya guda ɗaya, ita ce kaɗai za ta tafi aljanna. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ce wannan ƙungiyar? Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku ga wannan ƙungiyar su ne mutanen da suka tsaya akan abin da nake akai ni yau, ni da sahabbaina. Abin da ni da sahabbaina muka tsaya akai, za ku ga wannan ƙungiyar ta tsaya akan wannan abun, ba za ta ƙara ba, ba za ta rage ba. Ina wata an gane. Nan hadisi ya tsaya. To sai ahlus sunna wal jama'a suka ce mu ne ahlus sunna wal jama'a. Ina fata an gane. Duk da cewa a wata riwaya an rawaito a cikin riwayoyin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su ne waɗanda suka tsaya akan sunnata. Amma dai riwayan da tafi inganci ita ce Annabi ce su ne waɗanda suka tsaya akan abin da nake akai a yau, ni da sahabbaina. Nan riwayar ta tsaye. Ina fata an gane. Sai su ahli sunna suka ce ai mu ne, da haka mu ne muka tsaya akan abin da Annabi yake. Suka yi ƙare-ƙaren su akan wannan hadisin, amma duk gaskiya wa'annan ƙare-ƙaren ba su inganta ba, da cewa ahli sunna wal jama'a, Annabi ya ce ahli sunna wal jama'a, don suka kawo musamman waɗanda ba su karanta wannan hadisin ba, suna so su rikitar da mutane, sai su ce hadisin Annabi ya ce su ne ahli sunna wal jama'a. Ina Annabi ya faɗa ahli sunna wal jama'a? Suna ahli sunna wal jama'a ƙirƙiro shi akai. Na gaya muku sunan jama'a, kawo sunan jama'a, Muawiya ibn Abu Sufyan shi ya kirkiro wannan sunan ranan da Imam Husaini ya masa, Hassan ya masa mubaya'a, sai ya ce to a kira wannan shekaran amul jama'a, wai shekaran haɗin kan musulmai. Da ya yi yaƙi da Aliyu, ya zo har kan Husaini za a yi yaƙi, Husaini ya masa baya, ya bar masa mulki, ya ce gaba ɗaya musulmai a koma a zama tsintsiya maɗauriki ɗaya. An gane ko? Ya ce to a kira wannan shekaran amul jama'a. To na aka samu sunan fa jama'a. Su suka ƙaro ahli sunna, sai suka ƙaro ahli sunna wal jama'a. Ina wata an gane. Yawwa, to wannan shine. Amma dai ma'ana mun rarrabu ƙungiyoyi daban-daban. To yanzu ya za a yi mu kasance akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake akai da shi da sahabbansa? Abu ne mai sauƙi. Me Annabi ya kira kansa? Ahli sunna wal jama'a, Shi'a, Izala, ɗariƙa? An gane ko? Annabi bai kira kansa ba. Idan ka tsaya, Annabi ya kira kansa musulmi, Allah ya kira shi musulmi. An gane ko? Idan ka tsaya a matsayinka na musulmi, ka tsaya akan abin da Annabi ya tsaya ko baka tsaya ba? Ka tsaya akan abin da Abubakar ya tsaya ko baka tsaya ba? Umar da Usman da Aliyu fa, ba nan suka tsaya ba? Duk waɗannan ba su iya musulunci ba. Sai mu za mu zo yanzu mu ƙara wa kawunan mu waɗansu sunaye, mu ce duk wanda bai ƙara wa kansa wannan sunan ba, da alamu akwai rauni a cikin musuluncinsa. Idan kana so ka zama musulmin kirki, dole sai ka ƙara wa kanka wani suna bayan kai musulmi.
To na gaya muku, gata da darajanka a wurin Allah maɗaukakin sarki ka amsa kanka musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. An gane ko? Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum. Annabi Ibrahim ya ma ‘ya'yansa wasiya. Annabi Yaqub shine bani, shine Isra'ilu. Duk annabawan nan da suka fito bayan Annabi Yaqub gaba ɗaya sun fito a cikin zuriyarsa ne, sai har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai bai fito, annabin da bai fito a zuriyar Annabi Muhammad, Annabi Yaqub ba. Ya ma zuriyarsa wasiya, yace fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada wanda ya yadda ya mutu face yana amsa sunan musulmi. Shikenan ka amsa sunan musulmi fa, shikenan ya ƙare, ba a ce ka ƙara komai ba. To da Allah, mutumin da ya zo ya ƙara wani abu, ya yi bidiya ko bai ba? Jama'a, ya yi bidiya. Annabi ce kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Ina muta an gane. An rawaito cewa sahabi ya rawaito mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azana mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha alqulub uyun, fa qulna ya Rasulullah ka annaha mau'izatu muwaddi'in. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya musu wa'azi har suka tsorata, zukatan suka kada, idanun suka zubar da hawaye, suka ce ya manzan Allah, kai wannan wa'azin da kake, anya ba za ka rabu da mu ba kuwa? Kamana dai wasiya. Annabi ce usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdan habashiyan fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Na muku wasiya bis-sam'i wat-ta'a, ku ji maganar Allah, ku ji maganar manzan Allah, sa'annan kuwa ku bi wannan maganar Allah da manzan Allah. Wa in ta'ammara alaikum abdan habashiyan, ko da shugaban ku da ya umurce ku akan ɗan Allah da manzan Allah bawa ne, baƙin fata ne ya zo shugabance ku, ku Larabawa, amma ya tafiyar da ku akan tsarin Allah da manzan Allah, ku bi shi. Annabi ce fa innahu man ya'ish minkum, abin da yasa nake gaya muku haka, duk wanda Allah ya tsawaita masa rayuwa, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai girman gaske. Da wa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana da sahabbansa fa, yace duk wanda ya samu tsawon rayuwa a cikin sahabbansa, ba wai mu ba, cikin sahabbai ake fa, may ya'ish minkum, bai ce may ya'ish min ummati ba, a'a, may ya'ish minkum, su da suke gaban sa, yace duk wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa a cikin ku zai ga saɓani mai ɗumbin yawa. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di. Na umarce ku ku bi sunnata da sunnal khalifofina waɗanda suke ar-rashiduna shiryayyu. An gane ko? A bayana, addu alaiha bin nawajis, ku yi riko da wa'annan da sunnata da sunnan wa'annan sahabban da haƙoran ku wa'annan turame. An gane ko? Addu alaiha bin nawajis fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala. Annabi ce duk wani abin da aka kirkiro to wannan bid'a ce, dukkan wata bid'a kuma bata ce. Wa'anne ne a khulafa'ur rashidin da Annabi ya ce mu tsaya mu yi riko da sunnarsu? Kowa ya san khulafa'ur rashidin ai ko? Mutane nawa? Su huɗu ne. Da wane ne da wane ne? Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Kun shirya Muawiya a ciki? Eh? Ba khalifa bane shi ma? Ko ba khalifa bane? Ba khalifa bane. Ba khalifa bane. Taya kowa ya san wa'annan guda ya saba wa khalifa. Ba shi ya yaƙi khalifa na huɗu ba? Wannan ba shine Annabi ce mayya ishminku fa sayara ikhtilafan kathira ba? Da waɗanda Allah ya ba su tsawon rayuwa har zuwa lokacin khalifancin Aliyu, ai sun ga wannan saɓani. Yaƙe-yaƙen da aka yi tsakanin musulmai, daga nan aka samu rarrabuwan kawuna. Ta ya waɗansu za su zo yau su tsaya suna gaya mana cewa Muawiya Sahabin Annabi ne, dan aljanna ne, bai kamata a taɓa komai game da abin da ya aikata ba. Shi ya fara kawo rarrabuwan kawuna a cikin musulunci, shi ya fara wa khalifa tawaye. Ina wata an gane. Mutumin da ya fara kawo rarrabuwan kawuna a cikin musulunci, sa'an nan a ce kuma bai yi laifi ba, ai shi dan aljanna, kada a faɗi maganarsa. Dukkan kulluhum udul, as-sahaba kulluhum udul, sahabbai ne gaba ɗayan su adilai ne, yan aljanna. Ina adalci? Ina fata an gane. To muhim dai mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsaya akan abin da ya tsaya shi da sahabbansa, ba banda maganar Muawiya, bai cikin khalifofin da Annabi ya ce mu bi abin da Muawiya ya aikata, musamman tun da ya saba wa Aliyu. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma ɗan uwa, an zo wato an zo an lulluɓe mu da bargon ƙarya, aka hana mu kada mu faɗi wato darajoji da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Imam Ali. Sai aka fito da darajojin Muawiya. Akwai hadisai waɗanda suke ingantattu masu ɗumbin yawa wanda ba kaman ba a son mutane su san waɗannan hadisai ko kuma ɓoye su. An gane ko? Ban san me yasa ba, dan ba ka jin waɗannan hadisan. Akwai su kuma hadisai ne waɗanda suke abun dogaro a duniyar musulmai gaba ɗaya. Bari na taɓa mana hadisi guda ɗaya wanda kowa zai yi mamaki, ba za ku ji ana karanta waɗannan hadisin ba. Wannan kun ga wannan dai Sahihu Muslim ne, an gane ko? A wannan hadisi da ke cikin Sahihu Muslim, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Zaid ibn Arqam sunan sahabin wanda ya rawaito wannan hadisin, Zaid ibn Arqam. Wa'ansu daga cikin tabi'ai suka zo suka tarar da shi, suka yabe, suka ce kai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi sallah a bayansa, ka je ka yi yaƙi tare da shi, kai ka samu alkhairai da yawa. Da haka ka gaya mana wani daga cikin abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Arqam yake cewa wato na manyanta, amma ku yi haƙuri da abin da zan gaya muku ɗan kaɗan, na manta da hadisai da yawa. An gane ko? Yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina khatiban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya mana khutba wata rana bima'in, a wani ruwa wanda ake kiran wannan gurin yud'a Khumman, ana kiransa Khumman. Ana kiran wannan hadisin da yawa malamai sun fi sanin wannan hadisin da hadisu Ghadir Khummi, hadith Ghadir Khummi. An gane ko? Baina Makkata wal Madina, a tsakanin Makka da Madina, nan ya tsaya ya mana wannan khutbar a tsakanin Makka da Madina. Wato akwai wata riwaya da na gani na manta, ko Annabi ya fito daga hajjin bankwana ne ko kuma wani yaƙi aka fito, na manta. Tsakanin Makka da Madina, sanda aka zo wani go Ghadir Khummin, wani go wanda yake mai faɗin gaske, sa'an nan kuma yana tare da sahabbai dubbai a wannan gurin. Sanda ya tabbatar an zo gurin da za a iya taruwa gaba ɗaya, ba matsala, ba tudu ba rami, kowa zai iya jin abin da Annabi yake faɗi, sai ya tara sahabbai gaba ɗaya musu khutuba. Me yake gaya musu? Fahamidallaha wa athna alaihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, ya bi Allah, wa wa'aza wa zakkara, yayi wa'azi ya tunatar. An gane ko? Thumma qala, sa'annan sai Annabi ya ce amma ba'du, bayan wannan muqaddiman da nayi na wa'azi da faɗakarwa da tunatarwa, ala ayyuhan nasu, yace ya ku mutane, fa innama ana basharun, ni mutum ne, yushiku ay ya'tiyani rasulu rabbi, wato lokaci ya kusa ma'aikin Ubangiji zai zo min. Kowa ya san wannan ma'aikin ko mala'ikan mutuwa yake nufi. Fa ujiba, sai na amsa, ya zo ya karɓi rayuwana, ni mutum ne, mutuwa zan yi, lokaci ya kusa da mala'ikan ɗaukar rai zai zo ya ɗauki raina. An gane ko? Fa ana tarikun fikum thaqalaini, Ni zan bar muku abubuwa guda biyu manya manya. A zan bar muku ababe guda biyu manya manya, shine asaqalaini. Awwaluhuma, na farkon su dai kam, kitabullahi, zan bar muku littafin Allah. Fihi alhuda wan nuru, akwai shiriya da kuma haske a cikin littafin Allah. Ga duk wanda ya bi littafin Allah ya samu shiriya kuma ya samu haske. Fa khudhu bi kitabillahi, ku yi riko da littafin Allah, annabi ya faɗa. Wastamsiku bihi, ku tsananta riko akan wannan littafin. An gane ko? Zaid ibn Arqam ya ce fa hassa ala kitabillahi, annabi ya kudaitar da mutane akan riko da littafin Allah. Ku duba kuwa yau kuma yadda ai ba mu wulaƙanta littafin Allah yau ba dai ko? A mun tsaya da riko da littafin Allah ƙwarai, har dokokin ƙasar mu gaba ɗaya da littafin Allah muke aiki. Ai littafin Allah ya samu riko. Wa raghaba fihi, annabi kuma ya ƙara kuɗaitarwa. Thumma qala, sa'annan sai annabi ya ce wa ahlu baiti, na bar muku kuma iyalan gidana. Wa ahlu baiti, abinda nake so ku gane, da zaran an ɗauko wannan hadisin annabi ya ce ya bar mana ababe guda biyu, idan aka kawo kitabin lami ake kawowa wa sunnati, wa sunnati ake. Ku je ku duba, zamani ya zo yanzu ba a ƙarya, kana bugawa ko a Google ka buga ka kawo hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayn ko thaqalaini kitabullahi, in dai kaga an kawo maka wa sunnati, ka duba zai kawo maka a cikin wato riwayar ce da'ifa matuƙa. Amma in kana so ka samu riwaya ingantatta daga cikin Sahihu Muslim zuwa sauran sunan littattafan hadisi da aka sani, to sai dai ka samu kitabullahi wa itrati wa ahli baiti, iyalin gidana. Amma ya aka yi dukkan mimbarori zaka ji da zaran an kawo kitabullahi sai a ce wa sunnati, kitabullahi wa sunnati. Hadisi ne da'ifi da'ifi da'ifi, wanda ya zo da kitabullahi wa sunnati da'ifun, babu shi a Muslim, Bukhari, Sunan Abu Dawud, Tirmizi, Ibn Majah, duk babu wannan riwaya a ciki. Su Mustadrak gaba ɗaya ba za ka samu ba. Alhakim, annabi ya ce wa ahli baiti, na bar muku iyalan gidana. Uzakkirukumullahu fi ahli baiti, ina tunatar da ku, ina mai jawo hankalinku zuwa ga kulawa da iyalan gidana. Uzakkirukumullahu fi ahli baiti, har sau uku annabi ya maimaita. Uzakkirukumullahu fi ahli baiti, uzakkirukumullahu fi ahli baiti, uzakkirukumullahu fi ahli baiti. Kun san me yasa? Ku duba ku ga ya iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam suka koma bayan yaƙin da aka yi da Muawiya, musamman zuwa lokacin da Hassan ya yi mubaya'a. Sun ga wulaƙanci, an ƙasƙantar da su, an wulaƙanta su, an azabtar da su. Wa ya aikata? Daula Umawiyya. An gane ko? To nan hadisin abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa nan ya tsaya a riwayar Muslim. Amma in ka ga wa'insu riwayoyin abin zai baka mamaki. Annabi ya ce Qur'ani da iyalan gida ne ba sa rabuwa a duniya har a lahira. Za ku gangaro zuwa ga tafki na ranar tashar kiyama, sai na tambaye ku akan Qur'ani da kuma iyalan gidana. Ina mutan gane. Amma yau baka jin wannan hadisi. Saboda me? Ƙungiyanci yayi ƙarfi a cikin al'umma. Me yasa ahli sunna ba sa son wannan hadisin? Wane ne shugabansu? Muawiya. Dan ahli sunna suna girmama Muawiya matuƙa. Shi ko Muawiya abokin gabansa ne iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abokan gabansa ne. Yayi fada da su, ya yaƙe su. Sanda aka kashe Aliyu a zamaninsa, bisa ga dukkan alamu yana da hannu a ciki, amma dai wannan maganar bata tabbata ba. Saboda kun san idan shugaba yana kan shugabanci, samu a gane laifinsa yana da wahala. Hassan akan mulkinsa aka masa guba aka kashe. Amma Husaini kam qat'an ɗansa Yazid shi ya kashe Husaini, sanda kuma yasa aka shiro kan Husaini aka kai masa. An gane ko wannan qat'an. To wannan abin da aka ma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Bayan rayuwarsa. Da haka dole mu koma mu gano gaskiya. Aiki ne tukuru a gabanmu na karatu. Ba wai za ka zauna kawai ka tsaya kai duk abin da aka gaya maka. Yahudawa sun fahimci haka, ba mu cika kulawa da karatu ba, kawai sai abin da aka gaya mana. Da haka suka rinka shigar da abubuwa da yawa a cikin addinin Musulunci, suna rikita musulmanmu, wa'yansu a saye su da kuɗi, wa'yansu kuma a yaudare su da mulki, wa'yansu kuma da wa'yansu abubuwa, su zo suna gaya mana abubuwan da ba haka suke a cikin Musulunci ba. Allah ya sa mu gane. To don haka dai, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah. Da haka mu kiyaye wa'annan ƙungiyoyin. Allah ya ce innama amruhum ila Allah thumma yunabbihum bima kanu yaf'alun. Ranar tashar kiyama za a zo a tsaya a gaban Allah, kowa sai Allah madaukakin sarki ya tambaye shi ayyukansa, manyansa da ƙananu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zana layi haka, ya ce hadha siratullahi sabilullahi almustaqim, wannan shine tafarkin Allah wanda yake miƙaƙƙe. Sa'an nan sai ya zana daga gefen hagu da dama waɗansu layuka, sai ya ce to waɗannan kuwa su ne as-subul. Ya ce waɗannan su ne tafarkayya waɗanda idan ka bi su ka rabu da tafarkin Ubangiji. Ya ce kun ga waɗannan subul ɗin, waɗannan tafarkayyan ƙungiyoyin, Annabi ce kowace ƙungiya akwai shaidani, shine shugaban wannan ƙungiyar, yake kiran mutane zuwa ga wannan ƙungiyar. Kowace ƙungiya, Annabi ya ce akwai shaidani yana tsaye akan wannan ƙungiyar, shine shugaban wannan ƙungiyar. To ku duba kuwa shugabannin ƙungiyoyi a yau, akwai waɗanda suke ruɗar da Musulunci da musulmai sama da waɗannan shugabannin ƙungiyoyi. Idan aka zo nan yanzu, ƙungiyoyin da muke da su a Najeriya, randa idan shugaban ƙasa ya tara su a fadarsa, zaka ga gaba ɗayansu kansu a haɗe, za su karɓa su raba a nan. Sa'an nan idan suka fice, sai su je suna harzikar da mabiyansu, kada ku yarda da ƙungiyar suwa ne, suna kafirta juna. Wannan ba shine shaidancin ba? Na gaya muku, duk mutumin da yake kiran mutane zuwa ga saɓon Allah da bid'a, to wannan ka kira shi shaidani kai tsaye. Ai shine aikin shaidan din kenan, abinda Iblis yake yi. Mu dawo mu rabu da wayannan ƙungiyoyin, mu dawo akan abinda Annabi yake akai, abinda Abubakar da Umar da Usman da Aliyu suka yi akai. Ba su ƙara wa kansu suna komai ba, musulmai musulmai. Da haka mu tsaya akan wannan, shine kaɗai zai amfane mu. Yanzu kaman yadda na gaya muku, yaƙin nan da ake yi tsakanin Isra'ila da Amerika, idan muka tsaya gaba ɗaya muka ce Iran musulmai ne, mu musulmai ne, Saudiya musulmai ne, gaba ɗaya mun haɗa mun marawa Iran baya. Da Allah, ya za a yi kuma a ga bayan Musulunci da musulmai? Ba mun ƙara wa kanmu ƙarfi ba? To amma da muka tsaya yanzu ana ta maganan cewa ƴan Shi'a ne, ai Iran ƴan Shi'a ne, da haka ba ruwanmu da su. Hasili ma azzalumi ne da azzalumi suke faɗa. Da Allah, sai aka karya ƙasar Iran. Kwana-kwanan nan kun ji abin da Netanyahu ya fito ya faɗa. Ya ce dole ne a ɗau mataki akan Shi'a da Sunna. Gaba ɗayansu ya haɗa Shi'a da Sunna. Ni ina zargin abu guda. Ya fahimci cewa yanzu an fara gane cewa maganar Shi'a da Sunna a ce yaudara ce. Mutane gaba ɗaya da yawa, yaƙe-yaƙen nan sun ganar da mutane da yawa abin da ya kamata su yi. Da yawa waɗanda suke dangantuwa zuwa ga Ahli Sunna wal Jama'a yanzu suna marawa Iran baya. Yan Shi'a kan 100% dama suna goyon bayan Iran. Ina fata an gane. To wannan haɗin kan da aka fara samu ya tada musu da hankali. Yanzu haka suka ce kawai ya fito ya ce don haka a magance mas'ala ta Sunna da Shi'a gaba ɗaya abokan yaƙi ne. Musulunci ne dama mun sani, amma yaudaran mu ake yi, ana nuna mana cewa Musulunci akwai bambanci. Idan baka musuluncin kaza, kai ba musulmi bane. Musulmi ne kowane musuluncin kai, musuluncin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wannan shine musuluncin mu. Allah ya sa mu gane. To shi yasa Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Man ja'a.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana menene thumma innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo gaban Allah ya zo da kyakkyawan aiki, ya tsaya akan annabi, abin da annabi yake akai, abin da sahabban annabi suke akai, falahu ashru amsaliha, Allah zai bashi ladan wannan alkhairin da ya aikata ninkin ba ninkin har sau 10. Wanda ya aikata alkhairi guda ɗaya, Allah zai bashi lada 10. To, wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya saba wa tafarkin annabi fa, ya zo da mummunan aiki ko bai zo da mummunan aiki ba? To, kama daga duk wanda ya saba wa tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da mummunan aiki, Allah ya ce to falahu fala yujza illa mithla, shi kan ba za a saka masa ba sai kwatankwacin abin da ya zo da shi. Sabon Allah hawa hawa ne. Akwai zaka ga kowane sabon Allah zunubinsa guda ɗaya, amma akwai sabon Allah mai girma, akwai wanda yake mara girma. Yanzu kamar saba wa Allah maɗaukakin sarki a cikin watan Ramadana ya fi girma sama da ka saba wa Allah maɗaukakin sarki a wajen watan Ramadana. Ka saba wa Allah maɗaukakin sarki a cikin masallaci ya fi girma sama da ka saba wa Allah maɗaukakin sarki a wajen masallaci. Ka saba wa Allah maɗaukakin sarki a ƙasar Makka ko Madina ko Qudus ya fi girma sama da ka saba wa Allah maɗaukakin sarki a waɗansu gurare. Ina fata an gane. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari, duk sabon Allah da kai, duk girman sai da zunubi ya girma, amma ba za a ce an ƙara maka zunubi biyu ba. An gane ko? Ba za a rubuta ma zunubi biyu ba duk girman sabon Allah. Amma aikin lada mafi karanci za a baka lada 10. In dai Allah ya karɓi wannan ibadar, to mafi karanci sai ka samu lada 10, ba zai kasa 10 ba. To ta ya za a ce kuma inda ake baka 10,000 10,000 ya zo yarin jayi inda ake baka 1,000? A ce mai karɓan 10,000 10, mai karɓan 1,000 ya fi mai karɓan 10,000 10,000 arziki. Ya za a yi haka ya kasance? Kun ga abun zai rikita maka hankali. To don haka Allah ya buɗa mana, idan ka ga wai mutum ya je lahira a matsayinsa na musulmi, sa'an nan kuma gaba ɗaya ayyukansa babu sosai, ya tafi wuta, to kai wannan mutumin ya yi matuƙar sakaci a duniya. Sabon Allah ya yi yawa. Za ka yi lada ɗaya, aikin lada guda ɗaya baka lada 10 ko sama da 10, amma ka zo kuma sabon Allah kuma guda ɗaya, zunubi ɗaya za a rubuta maka, amma a tarar da zunubanka sun fi ladanka yawa. Allah ya sa mu gane. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Da dai ba za a zalunci kowa ba. Ba za ka yi aikin lada sa'an nan a baka, ba za a ƙi baka lada ba, ko kuma ka aikata zunubi ɗaya a rubuta maka zunubi biyu ba. Allah ya ce ba za a zalunce ka ba. Qul innani.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Sai Allah maɗaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qul, yanzu an zo ƙarshen sura. Allah maɗaukakin sarki yana maimaita abubuwan da ya mana bayanin su a farkon sura. Qul, kashe musu, innani, lallai ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadani rabbi, ubangiji na ya shiryatar da ni, ya nuna min hanyar gaskiya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga muku ai bai taso shi musulmi ba ne. An gane ko? Bayan tafiya sanda ya kai shekara 40, Allah maɗaukakin sarki ya kawo masa shirya. Ma kunta tadri mal kitabu walal imanu. An gane ko? Kashe musu Allah ubangiji na ya shiryatar da ni ila siratin mustaqimin, zuwa ga tafarki wanda yake mai kakke, addinin musulunci. Dinan qiyaman, dinan qayyiman, addini wanda yake mai kakke. Millata Ibrahima, shine kuma addinin Annabi Ibrahim, hanifan, wanda yake wannan addini Addini ne wanda yake ya miƙe tsat, ba zai tsaida ka ko ina ba sai cikin aljanna. Wa ma kana, shi Annabi Ibrahim da ɗaya bai taɓa kasancewa minal mushrikin, daga cikin mushrikai ba, saboda su mushrikai suna ikrarin cewa suna bin addinin Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar cewa Annabi Ibrahim musulmi ne, bai yi shirka ba, ba ba Yahude ba, ba ba Nasare ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki shi ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Addinin mahaifinku Annabi Ibrahim. Yanzu kana damar kashe ni dan Annabi Ibrahim ne a musulunci, babanmu ne a musulunci. An gane ko? Huwa sammakumul muslimina min qabl, shine ya ambace ku musulmai min qabl, tun kafin a saukar da Alqur'ani, tun kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim shi ya fara naɗa mana sunan cewa mu musulmai. Wa fi hadha, haka nan kuma yazo a cikin wannan Alqur'ani ma ko musulmai ne. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. To shi yasa Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa shi Allah ya shiryatar da shi. Shiryar ita ce ka gane tafarkin annabi, addinin Annabi Ibrahim, ka bi addinin Annabi Ibrahim ka samu shirya. Siratin mustaqim shine kuma siratin mustaqim, tafarki wanda yake mai kake, wanda Allah ya gaya mana tun a suratul Fatiha. Mu taroƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon bin wannan tafarki. Sai Allah ya ce qul, kashe musu, inna salati, kun ga salloli na da nake yi, wa nusuki, da kuma yankata ko kuma ibadata, wa mahyaya, da kuma rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, dukkan su gaba ɗaya ina yin su ne ga Allah maɗaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. La sharika la, ba bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da haka aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai, inji Allah maɗaukakin sarki. A cikin al'ummarsa shine farkon musulmi. Ba a taba samun wani musulmi a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sai bayan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, sa'annan kuma sauran duk suka musulunta. An gane ko? Wa ana awwalul muslimin. To ku duba ku ga, na gaya muku ana sanya mana shogel a cikin musulunci ko? Yawwa, ana mana alghish. A karanta aya sai a fassara mana ita ba yadda muka sani ba. Allah ya ce qul inna salati, menene salati? Sallata ko? Wa nusuki, menene nusuk? Yanka. Idan ka takaita to sauran inna salati wa nusuki, sauran ayyuka na ibada fa, azumi fa, nusuk ne ko ba nusuk ba? An nusuk, abinda ake kiran nusuk a larabci shine ibada. Wa arina manasikana wa tub alaina, da Annabi Ibrahim ya ce wa arina manasikana, ba manasik jami'i ne na nusuk ba? Ka nuna mana manasikana, wuraren yankan mu kenan, wuraren hajji, inda za a tsaya a yi jifa, inda za a tsaya a yi dawafi, inda za a tsaya a yi sa'ayi. Wa arina manasikana, wuraren ibadanmu. Yanzu haka idan ka bada sadaka kayi nusuk, idan ka yanka kayi nusuk. An gane ko? Sai aka ce mana wannan ayar tana maganar yanka ne kawai. Wa'anda suke kafirta mutane ta hanyar yanka wani abu suka ce dan Allah madaukakin sarki ce inna salati wa nusuki, yanka ta yanka. Idan ka tsaya akan yanka, to Allah ya ce inna salati, sallah mun ji ta musamman an ambaci sunanta. To da Allah madaukakin sarki ya zauna yana jero muku sallata, azumina, hajjina, zakkana, an gane, kaza da kaza, Allah ya jumlace sauran gaba ɗaya, saboda sallah ita muhimmancinta daban yake. Idan kaga cikin ayyuka na ibada sai Allah ya zaro guda ɗaya ko biyu sai ya ambaci sunayensu, to Allah yana nuna muhimmancinsu. Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushran lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi, duk wanda ya kasance maƙiyin Allah da mala'ikun Allah, mala'ika Jibril yana shiki ko bai shiki? Sai Allah ya sake cewa man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi, sai ce wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Sun jiga da sun jiga cikin mala'ikatu, amma saboda muhimmancin su sai Allah ya ware sunayen su. To haka nan sallah anan Allah ya ware sunanta saboda muhimmancin ta, amma duk sauran nusuk ya ɗau sauran ayyuka na ibada gaba ɗaya.
Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya, rayuwan da nake yi, rayuwana yana hannun Allah. Wa mamati, mutuwata yana hannun Allah. Lillahi rabbil alamin, la sharika lah, bazan hada shi da komai wurin bauta ba. Ba dan hada masa komai. Suka ce mana a'a, duk wanda ya yanka ba dan Allah ba, ya yanka wani abu, wannan mutum ya kafir da saboda wannan ayar. Qul inna salati wa nusuki. Ina mahallu shahid a nan? Saboda suka ce ga muhallu shahid wa nusuki. A haka suka bar mu muka rinka kafirta mutane da yawa. Ina wata an gane. Ba sai na faɗi sunan waɗanda suka rubuta wannan littafin ba, saboda manyan malamai ne, kada a ce na yi ma manyan malamai rashin kunya. Ai abin da ke tafiya kenan, kana magana sai a ce kai wane ne za ka bige maganar malam wane? Malam wane shekara da shekaru, shekaru ɗaruruwa ana kan wannan magana, sai kai zaka zo ka gano wannan gaskiyar? Mutane ne ba sa son su faɗi gaskiyar saboda shugabansu a wannan tafiyar ya tafi akan wannan, kullum suna ƙoƙarin su gyara masa, su tabbatar abin da ya faɗan ko kan ƙarya za su gina mutane akan wannan ƙaryar. Babu muhallin shahid na kafirta mutum a nan, saboda ba a yi maganan yanka ba, ba maganan yanka a nan kwata-kwata. Eh, yanka tana ciki amma ba ita kaɗai ba ai. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa nusuk ya ɗau dukkan ayyuka na ibada. Har ita sallan tana cikin nusuk, amma kamar yadda na gaya muku an ware sunanta ne saboda muhimmancinta. Itan karan kanta tana cikin nusuk. Allah madaukakin sarki ya ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan. Kowace al'umma mun sanya masa mansakan. An gane ko? Shari'a. Dokokin Allah shine mansak. Kenan ana nufin kowace al'umma mun sanya musu abun yanka? Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah. An gane ko? To Allah madaukakin sarki qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Shine muka yi nake gaya wa nace to tunda kun ce maganar yanka azabu li ghairi Allah, haka aka kawo a cikin littafin azabu li ghairi Allah. Annabi ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Annabi ya faɗi haka ko? Nace ku tsaya akan azabu, kada ku kawo mana maganar cewa annusuk yana ɗaukan zabhu kawai. Ku faɗi abin da annabi ya faɗa, la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Amma Qur'ani bai kawo maganan zabhu ba, shi alqur'ani ya tattaro. Idan ko zaka faɗi abin da annabi ya faɗa, abin da annabi ya gaya mana, wanda ya yanka ba dan Allah ba, yanka wani abu, la'ananne ne a wurin Allah. Bai kawo, annabi bai ce shi ya kafirta ba. Suka ce a'a, dalilin wannan ayan ai ya kafirta. Nace a'a, to dalilin wannan ayan kun fi annabi sanin wannan ayan ne? Annabi ya san ayan, amma shi la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Ko kuwa ko zo kuka ce a'a, kafara man zabaha li ghairi Allah. Da Allah ba su ma annabi gyara ba? Sun fi annabi sanin wannan ayar. Abu nufi kenan, annabi ya san da ayar, bai ce mutumin ya kafirta ba, ce mutumin Allah ya la'ance shi. So kuma suka ce a'a, sun gano wannan ayar tana nufin wannan mutumin ya yi shirka qat'an, kafiri ne. Kuma muka yadda muka ce a to tunda sun gano za mu tafi ga abin da annabi ya faɗa. Ba za mu bar magana annabi mu magana su? To za mu tafi akan wannan mutumin Allah ya la'ance shi ne, amma ba kafiri ba ne. Ya yanke dabbobin duniya nan gaba ɗaya akan wani abu, ba kafiri ba ne, matuƙar yana faɗin la ilaha illallah, yana sallah, musulmi ne. Amma za mu ce ya saba wa Allah, shi la'ananne ne, annabi ne ya faɗa ba mu ba. Amma wanda ya fito ya ce musu, ya ce shi kafiri ne, kuma za mu ƙalubalanci wannan mutumin ba don mara shi wanda ya yankan baya ba, a'a, shi wannan mutumin ya saba wa karantarwa annabi ne. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت أنا أول المسلمين. Sai Allah ya ce قل أغير الله.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Wa huwa alladhi
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce kul, ka ce musu, a ghairar Allah, yanzu wani Allah, abghi, zan nemo, rabban, ya zama ubangiji na, wa huwa rabbu kulli shay, alhalin shi Allah shine rabbu kulli shay, mahaliccin kowane abu. An gane ko? Wala taksibu kullu nafsin, wata rai ba za ta aikata wani abu ba face abun illa alaiha, ya koma akan ita rai. Duk abin da ka aikata zai koma kanka ne. Idan aikin lada ne, sai ka samu lada, ka amfani kanka. Idan zunubi kuma, ka cutar da kanka. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratu wizra ukhra, wato wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗau nauyin zunubin wata rai ba. Summa ila rabbikum, sa'annan kuma marji'ukum, makomanku, ila rabbikum, zai koma zuwa ga ubangijinku shi kaɗai. Fayunabbi'ukum, sai ya ba ku labari, ya saka muku ya kuntum fihi takhtalifun, game da abin da kuka kasance kuna saɓani akai. Ba yau muna saɓani akan addinai ba? Akwai wa'insu Yahudawa, wa'insu Nasara, mu kuwa Musulmai. Cikin Yahudu Nasaran an karkasu, cikin Musulman mun karkasu ƙungiyoyi daban-daban. Allah subhanahu wataala ya ce gaba ɗaya za mu tattaru a gaban Allah maɗaukakin sarki, sai ya mana hisabi akan wane ne yake akan gaskiya a cikin waɗannan saɓanin da muke gaba ɗaya. Ina fata an gane. Ikhtilafat ɗin nan da muke a ciki gaba ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya san waɗanda suke kan gaskiya. Hatta saɓin Allah, idan ka fahimci mas'ala bisa ga kuskure, ka tafi akan kuskure, Allah ya san niyyarka lokacin da ka tafi akan kuskuren nan. Kai kana neman gaskiya tsakaninka da Allah, ko kuma a'a, ka zaɓi inda zaka ribaci wannan duniyar kawai, ko kuma ka biya wani shugabanka, ko kuma kama shi haka, Allah ya sani. Akwai waɗanda suke tafiya akan waɗannan ƙungiyoyin da yawa sun zata kan gaskiya ne. Allah madaukakin sarki ya sani, zai ba su ladan niyyarsu. Ba su sani ba ne, suna neman sani, amma sun samu waɗansu mayaudara sun kautar da su hanya. Allah ya san niyyarsu. An gane ko? Amma maganan da ake, mutumin da ya san cewa wannan abun ba daidai ba ne, yake tafiya akan wannan abun, sa'an nan kuma yana kiran mutane su zo su bi wannan abun, da kuma wanda ya tabbatar yana kan gaskiya yana kiran mutane zuwa kan gaskiya, da Allah yanzu idan ka tsaya akan kai musulmi kawai, akwai kana da shakku a cikin zuciyarka kan cewa kana kan gaskiya? Amma da zaran ka shiga wata ƙungiya, baka sanya wa kanka shakku ba? Ko da Qur'ani zaka rantse ka ce wallahi duk wanda ya tsaya akan musulunci ya tsaya akan gaskiya. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wato wizru shine nauyi, nauyi na zunubi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa wada'na anka wizrak, mu muka kayar maka da zunubanka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to wayannan zunuban, wala taziru waziratun, wani zunubi, wata rai ba za ta ɗau zunubin wata rai ba. Ranar tashar kiyama ba ruwan wani ya karɓe maka, ba kamar duniya ba, idan ka ɗauko nauyi ya maka yawa kana iya cewa wannan da Allah kama min nan, riƙa min nan. Ba haka ba, a lahira kowa zai ɗau nauyin zunubinsa shi kaɗai. Ba ruwanka da wane, a aikin ka kaɗai za a tambaye ka. Idan kaga an tambaye ka aikin wane, to wataƙila kai ka jawo wane akan wannan aikin, ko kuma wanda wanin yana ƙarƙashin umarninka ne, matarka, ‘ya'yanka, za a tambaye ka akan tarbiyyar da kuma ‘ya'yanka kafin su balaga su fi ƙarfinka. Ina fita gane. Tarbiyyar da kuma matarka idan bata fi ƙarfinka ba, ko da ta fi ƙarfinka, baka da uzuri a gaban Allah, saboda Allah ya riga da ya baka ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Allah shi kai ne, maza su ne masu saita mata. Idan kai sakaci matarka tafi ƙarfinka, to kai ka sani.
Summa ila rabbikum marji'ukum, sa'annan makomarku tana nan zuwa ga Ubangiji. Duk wanda ya san zai koma ga Ubangiji, to ya nemi amsoshin da zai ba Ubangiji. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ku duba Allah madaukakin sarki a farkon sura nan ya ce mana a ghayra llahi attakhidhu ilahan, qul a ghayra llahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Wannan kenan ko? Qul a ghayra llahi abghi rabban.
أتخذ وليا فاطر.
Qul a ghayra attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard. Qul a ghayra llahi abghi rabban wa huwa alladhi anzala ilaykum al-kitaba mufassala. Allah ya hana ga Allah a gabanka kuma ka nemi wani kuma ya zama maka wali ko majibinci ko mataimaki. Duk Allah madaukakin sarki ya hana, yace ka koma ga Allah mana. Menene kake nema wanda Allah bai da shi? A gaya min. Idan mulki kake nema, Allah bai da mulki? Kuɗi kake nema, Allah bai da kuɗi? Lafiya kake nema, Allah bai da lafiya? Dan me sai ka je ka kai ƙaran Allah a wurin waɗansu, ka jefar da Allah a bayanka ka ta nema a wurin waɗansu? Wannan fa ita ce magana ta gaskiya. Duk wanda yake so tauhidi ya zauna a cikin zuciyarsa, ya san cewa Allah shi yake da komai. Idan kaga mutum ya ajiye miliyoyi a gabansa yana rabawa, to wannan Allah ne ya wakilce shi ya raba wa'annan miliyoyin. Kuma ko da ka je gabansa ka tsaya, ba zai iya baka naira ɗaya ba, sai dai idan Allah ya bada umarni ya ce kai ba shi. Ba na baku misali ba? Ha, yanzu misali cikin masallacin nan ka shigo kawai sai ka ce to ina liman ya bani littattafan masallacin nan, ina da hurumin da zan ba da kyautar wayannan littattafan masallaci? Ko ina liman a bani wannan AC, ina son wannan AC, ina da hurumi? Ina fata an gane. To amma yanzu da ka je sai ka tarar da kwamitin masallaci, sai ka musu bayani, suka ce a to a bashi wayannan ƴan sunan, za mu sayo sabbi. Kawai a je a tarar, kai ka je ka tarar da liman, za mu masa waya kafin ka je. Da Allah idan ka zo, ai tuntuni kana isowa zan ce eh, dama an ce min ga ƴan sunan nan, kawai sai a baka. To haka nan muke da Ubangiji. Idan ka ga mutum ya ɗauko abu ya baka, Allah ne ya kira. Wayar Allah idan ta taso ba kunne su take zuwa ba, a zuciya take zuwa. Eh, kawai sai ya ji a ransa bai da abin da yake masa daɗi kamar ya ɗauko abin ya baka. Kiran Allah ya zo, ka nema a wurin Allah. Kada ka ga ya tara abun a gabansa ka zata cewa wannan abun nashi ba nashi ba ne. Wakiltarsa aka ce akwai waɗanda za su zo a rarraba musu, su wane da wasu wane zan turo su. An gane ko? To za ka ga wa'yansu sai su samu, wa'yansu ko ba za su samu ba. To kada ka yi fushi don baka samu ba, Allah ne bai aiko a baka ba, ba sunanka a cikin list ɗin. Wa huwa alladhi ja'alakum, Allah shi shine wanda ya sanya ku, ka gaya musu, ya sanya ku khala'ifal ardi, ko ne mamayan, wato khalifofi a ban ƙasa, ko ne masu mai gurbin juna a ban ƙasa. Wa'annan su zo su rayu su tafi, wa'an su zo su rayu su tafi, wa'an su zo su rayu su tafi. An gane ko? A kwana a tashi za ku ga nan masallacin za a waye gari mu da muke nan gaba ɗaya ba kowa, wani sabon zubin ne aka zo. An gane ko? Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'd darajatin, sai ya ɗaukaka darajojin sashin ku akan sashi. Liyabluwakum, don ya jarabce ku. Yanzu da muke ganin duniyar nan, wa'ansu masu kuɗi, wa'ansu masu mulki, wa'ansu masu ilimi, wa'ansu ba su da kuɗi, wani ba lafiya. Allah ya ce dan ya jarabce mu. Ba don haka Allah ya san ai yana iya gaba ɗayan mu kowa mu zama masu kuɗi, yana iya ya ba mu mulki gaba ɗayan mu, kowa yana da matsayi a ƙasar nan. Ina fata an gane. Yana iya ba mu lafiya gaba ɗayan mu, ba ma buƙatar sai mun je mun nemo likita, ƙwararren likita ya diba lafiyar mu. A kowa likitan kansa. Yanzu da Allah mala'iku suna da likitoci ne? Akwai asibitin da aka sani wannan asibiti ne na mala'iku, idan suka yi rashin lafiya za su aje a kwantar da su. Allah ya ba su lafiya gaba ɗayansu, su mala'ikun nan Allah ya ba su wadata, itacciyar wadata. Wani mala'ika bai buƙatuwa zuwa ga wani mala'ika. Ina fata an gane. Allah ya ba su wadata. To Allah da ya ga dama duniyar gaba ɗaya sai ya samu haka. Amma Allah ya ce a'a, duniya gidan jarabawa ya kawo mu ɗan adam da aljani, an kawo mu ne don a jarabce mu. Da haka ka ga ɗan uwanka yana da kuɗi, kai baka da ƙwandala, shi kuma yana wasa da daloli. Wannan jarabawa shi a gare ka. An gane ko? A ɗau mulki a ba wanda yake abokin gabanka, ya kama ka ya ɗaure ka a gidan yari, jarabawa ce. Ina fata an gane. Wataƙila kai ka kawo wannan mutumin, ka taya aka kawo shi, sai ya sake kama ka ya kulle ka, jarabawa.
Da Allah ya ga dama da kai ne shugaban. An gane ko? Kai kana ba ka da lafiya, kana kwance, ka ga wani kuma lafiyarsa garau, yana gudu ko ta ina. Jarabawa ce. Abinda ake so, lokacin da kaga kanka kai baka samu ba, ka gode, ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Sa'annan shi wanda ya samu kuma ka masa fatan alkhairi akan arzikin da Allah ya bashi. Kada ka yi hasara da shi. Idan ka yi hasara da shi, ka faɗi jarabawa. Idan ka nuna masa ka san Allah ne yake badawa, Allah ne ya bashi, falillahi alhamdu, Allah ya sa a shi dukiyar lafiya, ko ba haka ba, ka shi jarabawa. Kai mai mulki, mai kuɗi da wanda Allah ya baka, kai kuma da ka kalli talaka kace, "A wannan ai dama kun ga wayannan Allah ma bai san da su ba." An gane ko? Wayannan ba su kai mu zauna da su teburi ɗaya ba, ba su kai kaza ba, ba su kai ba, a jin maganar su. Ina fata an gane. Ko da ya zo neman aure ma ba za a bashi ba. To ka faɗi wannan jarabawa. A'a, ka duba kanka, kai jiya kai kana da kuɗin ne? Tasowa kai ka samu. Wa ya gaya maka shi zai mutu a cikin talauci? Ya kamata ka masa addu'a shi ma Allah maɗaukar sarki ya masa buɗi. Ina fata an gane. Ka zo neman aure a gidana, gaskiya ‘ya'yana ba su taba da wahala ba, ba zan baka, amma ina maka addu'an Allah maɗaukakin sarki ya baka daidai da kai, Allah ya wadata ka kai ma. Ai ba laifi ba ne. Eh, to yanzu kai talaka ka je neman aure a gidan mai kuɗi, zanin da take ɗaurawa ya fi jarinka gaba ɗaya. Ina za ka iya wannan rayuwan? Ina fata an gane. Da ana ka ya zama laifi? A'a, ba za ka iya ba ne. Ba ta saba da abincin da kake ci ba. Ya za ku yi? Ka nemo daidai da kai. Ka san mutanen su ma talakawa akwai su da rigima wani lokaci. Sai mutum ya nemo abin da ya fi karfinsa ya ce nan zai je. Ai wani gidan kana kallon wannan gidan, kai ma ka san ba sa'ar ka ba ne, ba inda ya kamata ka je ka tsaya ba. Ko mai gadin gidan ka gani, ka san wannan yana da kuɗi, ko ba haka ba? Yanzu mai gadin villa, ai mutum ne mai arziki. Amma wani sai ya kalli yar shugaban ƙasa bai da komai ya ce zai aure ta. Ta ya za ka fara ma? Allah ya samu gane. Liyabluwa ba'dukum, liyabluwakum fima atakum, dai jarabce ku a cikin abin da ya baku din, jarabawa ce. Inna rabbaka, lalle ubangijinka, sari'ul iqabi, mai gaggawan uquba ne idan zai kama bawa. Wa innahu, lalle shi Allah madaukakin sarki, laghafurun, amma lalle shi mai gafara ne, rahimun, ko mai rahama. Duk da cewa sari'ul iqabi yake, yana gaggawan azabtar da wanda ya saba masa, amma saboda me ya bar masu sabon Allah suna sabon Allah, su Trump suna wulakantar da bayin Allah, suna kisa bayin Allah, yara ƙanana an kashe, mata an kashe, tsoffi an kashe. Allah ya ce na ghafurur rahim. Yana ba an ba shi dama ne. Yau idan Trump zai tuba, Allah zai karɓi tubansa. Ina fata an gane. Amma kada ya sake ya mutu dai bai tuba ba, nan ne kawai sari'ul iqabi zai tabbata. Allah yana mai gaggawan kamu, amma ba zai saurin kama ka ba. To ai kowa ma ya sani. Yanzu idan Allah madaukakin sarki da yana da ya so, sai ya ce to kana saba masa nan take zai kama ka. Da za mu ji daɗin wannan rayuwa? Kowa yana sabon Allah. To Allah madaukakin sarki ya ba dama ka ta sabo, ka ta sabo, Allah ba zai kama ka ba, ya buɗe maka ƙofa ka je ka tuba. Wani zai ɗau shekara da shekaru yana sabon Allah, wallahi Allah bai kama shi ba. Allah ya ba shi dama ya je ya tuba. Amma fa idan ya sake, ran da Allah ya kama shi da sari'ul iqabi, mai gaggawan uquba. Wa innahu laghafurur rahim. Ran tashar kiyama za a taru duk yawan mun nan, duk yawan laifuka, a cikin lokaci kankani Allah madaukakin sarki zai yanke hukunci gaba ɗaya. Ɗan wuta su tafi wuta, ɗan aljanna su tafi aljanna. Kafin ka zo Allah ya san kai menene. Sari'ul iqabi. Da haka kada kai tunanin ga mutanen farko, ga na ƙarshe, tun zamanin Annabi Adamu har zuwa yanzu ana haihuwa har zuwa tashin kiyama. Yaushe za a gama wannan hisabin wai da za a yi? Za a yi kuma ɗaya bayan ɗaya, kowa sai ya tsaya gaban Allah ya ce a sari'ul iqab, mai gaggawa ne, cikin kankanin lokacin zai iya gama. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya game mu da gafararsa da rahamarsa. Abinda muka faɗa dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. A nan za mu dasa aya na tafsirin wannan shekaran. Mun kai ƙarshen suratul An'am. Insha Allah idan Allah madaukakin sarki ya tsawaita rayuwar mu zuwa shekara mai zuwa, za mu tashi a farkon suratul A'raf insha Allah. Allah ya datar da mu. Akwai mai tambaya?
To Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi mana ayyukan da muka gabatar na alkhairi a cikin wannan watan gaba ɗaya, da waɗanda za mu gabatar zuwa kafin watan ta ƙare gaba ɗaya, Allah ya karɓi mana su. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin ‘yantattun bayinsa albarkacin wannan watan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba marasa lafiyar mu lafiya. Marasa lafiyar mu waɗanda suke gidaje ko asibitoci, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya. Mas'alolin da muke fama da su, waɗanda suke bayyane da waɗanda suke ɓoye, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye mana su. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Waɗanda suka ba da gudunmawa a wurin wannan tafsiri da kuma sauran ayyuka na ibada da ake yi a wannan masallacin da sauran masallatai gaba ɗaya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya mu gaba ɗaya da gidan aljanna. Wanda yake da niyyar taimakawa, Allah ya bashi iko, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi ladan niyya. Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin Jannatul Firdaus kamar yadda ya tara mu a nan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Iyayenmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa gaba ɗayan mu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Yaƙin da ake yi tsakanin Iran da ƙasar Amerika da Isra'ila, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba musulunci nasara. Allah ya ba mutanen Iran nasara. Allah ya ba mutanen Lebanon nasara. Allah ya ba mutanen Iraq nasara. Allah ya ba mutanen Palestine nasara. Allah ka karya mana ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila da waɗanda suke taimaka musu, ya Allah ka san su. Waɗanda muka sani da waɗanda ba sani, ya Allah ka karya su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا جميعا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم فرج هم المهمومين.
آمين.
ونفس كرب المكروبين.
آمين.
واقض الدين عن المدينين.
آمين.
واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على عبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإياكم.